سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1441. Insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a aya ta farko a cikin Suratun Nisa. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta wa wannan ran, wato daga ita ya halitta mata a iyalinsa, watan shi wannan wanda ya halitta na farko ɗin ya halitta masa iyalinsa daga wannan ran. Wa batha minhuma, sannan ya yaɗa daga cikinsu a rijalan kathiran wa nisa'a, wato mazaje masu yawa da mata. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon juna da shi, kuma kuke roƙon juna da zumunci. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah subhanahu wataala yana lura, yana dakon, yana kula da dukkan abin da kuke aikatawa. A nan wannan ayar, kamar yadda mun yi dai muƙaddima gajere a jiya akan yadda ayar suran ta fara da ya ayyuhan nasu, da kuma wasu daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala da mu'jizozi na Alƙur'ani cikin yanayin farawan wannan sura. Galiban duk in ka ga kira da ya ayyuhan nasu, to ka san cewa kira ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da fitrar ɗan adam. A cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bawa da shi, akwai ibadu wanda suke sun dace da wato a hankali. Dukkan abin da Allah ya umarni da shi shine ya hakikan abin da ya dace da fitra. Amma akwai abubuwa wanda sun dace da hankalin ɗan adam, shi kanshi ya san daidai ne wannan abin. Akwai abin da ɗan adam ba zai iya sanin daidai a cikinsa ba sai tare da nassi. Yawancin abubuwan da za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi idan ya kira da ya ayyuhan nasu, to yana kiran mutane ne zuwa ga abubuwan da duk fitra salima, duk mai hankali ya san wannan abin da ake kira zuwa gare shi daidai ne. Idan kira ne zuwa umarni a yi wani abu, kamar ya ayyuhan nasu Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun hakim. Kaga ire-iren waɗannan dukansu zaka samu kiraye-kiraye ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ga mutane gaba ɗaya zuwa su koma su bitan fitrarsu, wanda yake kuma idan suka koma suka yi bitan fitrarsu, babu kokonto abin da zai biyo bayan wannan shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala da imani da manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wa ɗan adam. Dukkan mutane idan suka koma zuwa ga fitransu sun san cewa ba wanda ya halicce su sai Allah. Galiban wato mutane, Allah ma yana faɗi, in ka tambayi kafiran Makka, wala in sa'altahu man khalaqa samawati wal arda wa sakhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah. In ka tambaye su wa ya halicci sammai ya kasai, wane ne ya sakhara wannan watan da rana, wane ne waɗannan tsirran, duk za su ce Allah subhanahu wata'ala shine yayi. Saboda haka fitra ta san cewa akwai Allah subhanahu wata'ala, kuma ta sana amsa wato umarnin Allah subhanahu wata'ala. Duk ɗan adam yana son gaskiya, duk ɗan adam yana ƙin ƙarya, duk ɗan adam yana son mutum mai tashi, watan ɗan adam da yake kan fitrarsa yana son mutumin da zai tashi ya aiki don ya iktisabi da ƙoƙarinsa. Duk ɗan adam baya son mutum da zai zama mai kasala, yana jiran ya miƙa hannu a ya ce a yi masa, ko mai neman a taimake shi a yi masa ba tare da ya yi ƙoƙari da kansa ba. Duk ɗan adam yana son mai girmama manya. Duk ɗan adam ya san cewa rashin girmama manya, dukkan al'adu wannan ba tare da lura da wani addini ba. Yawanci irin waɗannan suna akan ce masu, idan sun zo a babin ibadu, akan ce masu ibada ma'qulatul ma'ana, wata ibadan da bawa in ya ganta ya san manufanta, ya san abin da ake nufi da ita. Idan aka ce ka taimaki a marashi, ka taimaki almajiri, ka taimaki mabukaci, ka ba da zakka, kaga wannan ibada ce wa wani sashin ta dai maqulatul ma'ana ne akalla bayarwa din, ko da yake kila sashin nisban da ake bayarwa da dalilin da yasa nisabi yake zama abin da za a bayar kila ya zama ya faku ga bayi. To akwai kuma ibadan da gairu maqulatul ma'ana ne, kawai ana yi dan Allah ya ce ayi. Misali a taimama idan ba a sami ruwa ba, kaga wannan a gairu maqulatul ma'ana ne, ibada ce gairu maqulatul ma'ana, ana kiranta ibada mahdha. Ko sallan azhar raka'a huɗu, sallan la'asar raka'a huɗu, sallan magriba raka'a uku, wannan ibada ce mahdha. Wannan aya asirce, ai Fatiha da sura a biyun farko, ai Fatiha kaɗai a biyun ƙarshe, duka wannan ibada ce mahdha. Bawa baya da hannu cikin yaya wannan ibadar ta kasance kaza. Bawa watan hankalinsa ba zai iya taimakon sa ya isa zuwa ga hikiman wannan ibadan ba, sai dai biyayya ga Allah subhanahu wataala ko wani abu da Allah subhanahu wataala ya so itla'in bawa. Dan haka dai duk in ka ga nida na Allah subhanahu wataala da ya ayyuhan nasu, to yana kiran fitra ne ta ɗan adam, wanda Allah subhanahu wataala ya sanaji ɗan adam a kanta, wanda ko da mutum bai tashi a musulmi ba zai zama akwai ragowan wannan hankalin na fitra tare da shi, to zai zama zai gane wannan da'awar da ake masa. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku, Allah zai khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Cewan Allah subhanahu wataala ya halicci dukkan halitta daga rai guda ɗaya, hanyoyin sanin su a hanya biyu ne. Hanya ta farko shine a dukkan mai hankali ya san cewa ya san matsalan tawalud da takathur, ya san cewa ko a gidansu ya kalla, in ya ga kakansu zai ga kakansu an haife shi shi kadai a tsumma, amma bayan ya taso ya aure ya haifi iyayensu, iyayensu sun faɗaɗa, an zo generation ɗinsu shi kan shi kila su ma sun haifi ‘ya'ya, su ma ‘ya'yansu kila sun fara haihuwan ‘ya'ya. To haka sai ya gane, sai ya ga an yi yawa daga kakansu shi kaɗai a shekara 80 da suka wuce, sai ya ga zuri'an wannan kakan yanzu sun zama 500 ko 1000. To kuma kowane ɗaya daga cikin wannan shi ma zai zama 500 ko 1000. To ɗan adam ya duk mai hankali ya san cewa wannan shine hanyar da ɗan adam yake yawaita. Kowane gari in ka zo, mu da wayanmu misali mun san lokacin da wasu garuruwa adadinsu a misali bai wuce miliyan 1 ba, bayan shekara 20 ko 30 adadin ya hauhawa ya kai miliyan 10 ko fiye, saboda wannan takasur ɗin. To kaga tabiatul hal ya san in aka ƙara komawa shekara 100 ko kaza bayan nan, to adadin zai sauka daga wannan miliyan ɗin. In ana ta sauka adadin zai ragu, a ƙarshe dai duk mai hankali ya san za a koma zuwa ga ɗaya. Wato shine na farko wanda daga shi aka sami sauran.
To wannan abu ne wanda hankalin ɗan adam zai isar da shi zuwa gare shi ko da ba wahayi. To kuma sannan bayan nan sai kuma ga Allah subhanahu wataala ya gaya mana wanda yake shine ya halittan ba a gaban kowa ba, yana faɗin ma ashhadu khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kuntum muttakhidhal mudillina aduda. A ban sa su su zama mun shaida lokacin da zan halicci sammai da ƙasai ba, haka kuma ban sa su su zama mun shaida lokacin halittan kansu ba, kuma ban ɗauke su masu taimaka a lokacin da zan yi halittan ba. Don haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana shi ya halicci dukkan halitta daga guda ɗaya ta hanyar nassi ga nan, kuma sannan hankali alfitratu salima ita ma za ta kai mutum zuwa ga isa zuwa ga wannan. Masu tunanin cewa jinsoshin mutane kowanne an yi su a inda suke ne, wannan tunani ne na ruɗani, domin ba zai yi a zama kamar yadda muka faɗi bature ne ko ɗan adam ne idan yana yin abu yake yin su watan ya yi su kaman kofi kofi a riƙa istinsafin su ba bambanci tsakanin wancan da wannan. Amma idan yin Allah ne subhanahu wataala to yana yi ne istiqlalan. Don haka tunda Allah subhanahu wata'ala ya yi mutane aka gansu duka jinsinsu, duk yanda suka bambanta a launi, suka bambanta a halshe, suka bambanta, za ka ga masana za su iya mai da wannan halshen da bambance-bambancen halshen zuwa asalola wanda za a ƙarshe za su koma asali guda ɗaya. Ko kuma wannan bambance-bambancen launin za ka samu wani abu ne wanda yake da alaƙa da bi'an da suke rayuwa da abin da suke ci da dalilai dai da yawa, wanda duka wannan masana waɗannan fannoni suna bayani mai faɗi a ciki, wanda duk mai ilimi zai fahimci wannan. Allah subhanahu wataala ya gaya mana mu ji tsoron Allah da ya halicce mu daga Ubangijinmu da ya halicce mu daga rai guda ɗaya ko daga mutum ɗaya wanda shine babanmu Annabi Adamu alaihi salam. Wannan irin tsoratarwa yana bayan tsoratarwa kuma wata nau'i ne na wato kore girman kai da fariya a tsakanin mutane. Kada mutum ya jiji da kai, don abin da kake gani kana takama kai wani ne, to Allah subhanahu wataala dai ya ce da kai da wanda kake raina wannan duk baban ku ɗaya, duk dangin ku ɗaya. Kawai bambanci ne na tsila tsawon kakanni har ya sa kai tunanin cewa koko wasu dalilai su saboda inda ka sami kanka su saboda wata dama ya sa kai tunanin kai daban da shi, amma dukan ku dai kullukum li adama wa adamu min turab. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Kuma daga wannan ran ya halittan mata matarsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana hadisin Buhari, innal mar'ata khuliqat min dil'in a'waj fa idza dhahabta tuqimuha kasartaha wa in taraktaha wa fiha iwajuha istamta'ta biha. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mace tana da watan daga dil'in a'waj, da kashin awazu wanda suke kuma a tankware suke. Idan ka dage sai ka miƙar da ita to sai ta karye, amma idan ka barta yanda Allah subhanahu wataala ya halicce ta sai ka ji daɗin mu'asharanka da ita, ka ji daɗin zamantakewanka da ita. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga mana istausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna min dhil'in a'waj. Ku zama masu wasiya mai kyau, masu kyautatawa ga mata, saboda Allah subhanahu wataala ya halicce su daga wannan kashin awazun wanda yake a tankware. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rahma ga jinsin mata, yana da kyautatawa matuƙa gare su da muraja'ar lamarin su. Wannan duka dai nau'o'i ne, na ce mana khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Ya girmama mace sallallahu alaihi wasallama, inda da yake dai ba wajen wannan maganan ba ne, hadisai da dama suna nan. Ina yawan faɗin cewa daga cikin girmamawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mace, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alƙawarin shahada, alƙawarin wato kafaran zunubi da karbuwa, yafewan zunubi da a karbuwa wajen Allah subhanahu wataala, wanda ya tarbiyyanci mata biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma, ba wanda ya tarbiyyanci maza ba. Wannan saboda girman mace da yanda addinin musulunci yake girma mata, kamar da za mu gani dai a ayoyin da za su zo. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah subhanahu wataala sai ya haɗa mutane da dama, mazaje da dama daga cikin waɗannan guda biyun da ya halitta, annabi Adam da iyalinsa Hawwa'u, sai ya fitar da mutane da yawa, mazaje da yawa. Nan an ce mazaje da yawa, duk da babu kokonto mata sun fi maza yawa a cikin halitta. Malamai suka ce kila dalilin da ya sa aka jingina kasra, aka jingina yawa zuwa ga maza, saboda a kasan munasaban busuth din. Na ɗaya dai namiji shine yake yaɗuwa a bayan ƙasa. In ka fito gari Shi kake gani. To kuma ana maganan buthus ne, watsuwa, ga sunan a watsa haka da yawa a bayan ƙasa. To tun da namiji shine wanda yake watsuwa, in ka fito a gari shi kake gani, shi kake gani da yawa fiye da mata. To shi yasa sai aka ce wa bassa minhuma rijalan kasiran, domin mu san cewa Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka faɗi jiya, dan adam namiji shi Allah subhanahu wataala ya ɗaura ma wajibin waɗancan abubuwan, watan kula da alhayawanu wal jamadu wan nabatu, wanda kuma su ne suke waje, shi yasa shi aikinsa yana waje ne. Ita kuma mace, Allah subhanahu wataala ya sanya aikinta tarbiyyantan shi ɗan adam ɗin, sai ya bar mata aikinta a cikin gida. Kuma komin girman dabba da kake ganin shi, zaka samu muddan da ake ɗauka na tarbiyyansa shekara 1, 2 mafi yawa. Akwai wanda tarbiyyansu, renonsu baya wuce mintuna ko seconds, wasu mintuna, wasu kwana ɗaya. Wasu mafi girman dabbobi wanda suke daɗewa ana rainonsu su ne wanda suke kaiwa shekara 1 zuwa shekara 2 ana cikin rainonsu. Amma ɗan adam, saboda nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗaura masa, sai Allah subhanahu wataala ya sa ake ɗaukan nauyin rainonsa har wurin shekara 10, watan kafin ya kai mustawan nuj, ya kai mustawan hankali da za a ce to shikenan, balagal hulma, ya isa mustawan hankalinsa, a ƙyale shi ya tsaya da kafafunsa. To dalilin kasancewan fatran da ake ɗauka ana tarbiyyantar ɗan adam yana da tsawo ƙwarai, don haka dole a warewa wani wanda Allah ya halitta, ya zuba wa haƙuri mai yawa, ya zuba wa basira mai yawa, ya zuba wa ilimi mai yawa, ita ce mace. To dole a ware mata aiki ya zama wannan shine mafi girman aikinta. Shi yasa kamar yadda muke faɗi, duk lokacin da mace ta bar wannan wajibin nata ta koma wani aiki daban ba wannan ba, mafi girman aiki na tanadan ɗan adam da sana'anta shi. To sai dai da yake zamani ne muke ciki da ba a ganin kiman aiki sai ya tattara, watan sai gwargwadon abin da ya haɗu da shi na kima madiya. Gwargwadon kiman aiki a wajenmu shine gwargwadon kuɗin da wannan aikin a zahiri zai iya samarwa. Ina yawan ba mutane misali, inda za ka sami mutane biyu, ɗaya malamin almajirai ne, yana da almajirai 2,000 ko 3,000 yana karantar da su, amma sai da ya gama NCE da bai sami aiki ba, sai ya je ya buɗe makaranta tsangaya ko ya buɗe islamiyya, yana da ɗalibai 2,000 ko 3,000 yana karantar da su. Ɗayansu kuma sai ya sami aiki, ƙila a waiter a hotel, ƙila cashier a banki, ƙila personal assistant ga wani ɗan siyasa, irin dai wannan wani aikin da da yawa ma ba yin shi ake yi ba. Shi ko wancan kila aikinsa kullum kafin sallan asuba zai fara, zai tashi almajirai a fara karatun Alkur'ani a lokacin asuba, a yi sallah, a kwanta a huta, yana lura da kowa me yake yi. Bayan nan a dawo ƙarfe 7 ko 8 a fara karatu har kusan azahar, a tashi a huta. Bayan la'asar a ko azahar ma wasu a fara karatu, la'asar a huta, wasu bayan la'asar a dawo a fara karatu har yamma. Wai wannan mutumin, saboda babu wata kima madiya, babu wani kwabo da yake sauka a hannunsa saboda wannan aikin da yake wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda wannan aikin da yake wa halitta, a wajen mutumin duniya, a wajen materialist, a wajen capitalist, wannan mutumin ba shi da aiki. Har yanzu wai shi mare aikin yi ne, saboda yana karantar da islamiyya ɗalibai 1,000, ba su biyan shi 100,000 kaza. Amma shi wancan da ya sami aiki, yana samun albashi naira 100,000 ko 200,000, wanda kuma albashin nan fa wato ba wai hakika abu ne da mutane suke samu. Wannan mutumin da ya tsaya yana karantar da yara 1,000 ba wai dan shi kasalalle ba ne, ba dan bai da ilimi ba ne. Bambanci ne na abubuwa guda biyu, dama da zaɓi. Watan wace dama mutum ya samu a rayuwansa, sannan kuma me ya zaɓa ya ga cewan shi ya fi muhimmanci a rayuwansa. Sai ya zaɓi ya je ya sami 'ya'yan talakawa wanda ba su da hanyar da za su iya yin karatu idan ba in aka ce sai sun biya wani abu. Ya zaɓi ya je ya sami 'ya'yan talakawan da kila ma iyayensu ba su san kiman karatun ba, sai ya ƙwato su a hannun iyayen zai karantar da su, don iyayen ba su san ma amfanin karatun ba. To wai duk wannan abin da yake shi wannan a wajen tsarin bature na duniya shi mara aikin yi ne. To shi yasa mata da yawa zaka ji ana cewa matan musulmai ba su da aikin yi, suna zaune a gida ba su da aiki, duk da su suke tarbiyyantar namijin da ke cewa ba su da aiki. Domin a wajen bature, a wajen tsarin mutumin duniya, aikin yi kaɗai yana samuwa ne lokacin da aikin yin nan ya samar da kwabbai.
Ba a lura da cewa aikin yi mafi girma da Allah subhanahu wataala ya tanabbantar mata shine ta tarbiyyanci wannan namijin da zai zo ya zama mai aiki a cikin al'umma. Wannan dai matsala ce mai tsawo, insha Allah da zamu ci gaba ta tattauna ta har a fahimce ta. Dan haka dai Allah subhanahu wataala ya sanya jingina kasra zuwa ga maza: wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Sai kuma aka ce wa nisa'an, su ba a sanya kasra ba saboda ba a ganin su a fili, suna baya. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka wa iyayenmu mata da alkhairi cikin jihadin da suke yi na tarbiyyantar ɗan adam da shahana shi, domin kamar yadda muke faɗi kullum, duk in ka ji an ce gawa ne, to ka tabbatar wata wance ce ta fitar daga cikin watan jikinta. Ita ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Ta fitar daga cikin natsotsokan jikinta da ɓargon jikinta, ta igza'insa lokacin da yake cikin cikinta, ta rasa wa kanta hutu, ta rasa wa kanta bacci bayan haihuwansa don renansa, sannan kuma bayan nan ta ci gaba da bibiyansa. Da an ce baya gida, hankalinta baya gida, ba za ta sami nutsuwa ba sai lokacin da aka ce gashi ya dawo lafiya. Tana bibiyar rayuwansa, tana tarbiyyansa, tana daidaita shi har ya kai ya zama. Kuma abin sha'awa, da yawa daga uzama wanda suka zama masu girma maɗaukaka a cikin al'umma, sai ka samu iyayensu mata da suka tarbiyyance su ummiyai ne, ba su karatun zamani ba, ba su karatun boko ba, ba su karatun makila ko na addinin bosunsu, amma kawai tarbiyya ce da fitra da ƙoƙari. To duk yanda mutum ya kai da ilimi, gaskiya wancan malamar ita ce malamar da take gabansa, malamar da ta samar da shi, ta tarbiyyance shi ya zama abin da ya zama. Shi yasa Muhammad ibn al-Munkadir, shahararren malamin nan bawan Allah, wanda al-Imam Malik ibn Anas yake cewa idan ya raina, ya ji wani abu a zuciyar shi na kasuwa, na buƙe ƙasan zuciya, yana neman ya taɓe shi ƙasan zuciya a makamin Imam Malik, ba a makamin mu ba. Idan ya ji wani abu na kaman ke ƙasan zuciya na son ya taɓa zuciyar shi, yakan je ya sami wannan Muhammad ibn al-Munkadir ɗin, sai ya je ya kalle shi kawai na wani sa'a, wata na wasu seconds ko na wani mintuna, ya ce sai ya raina kansa, sai ya kwanaki yana jin ƙarfin imanin Muhammadu ibn Munkadir da ya bigi zuciyansa, sai ya kwanaki yana tsotsan wannan shuhna imaniya din ta Muhammad ibn Munkadir. Shi kuma Muhammad ibn Munkadir ɗin nan ba wani abu ya haifar masa da wannan ba. An ce yana da ɗan uwa Ahmad, wanda yake malami ne mai yawan qiyamul laili, mai yawan karatu, kullum yana raya dare cikin qiyamul laili da ilimi, babban malami, amma ba wanda ya ji shi. Amma shi Muhammad ibn Munkadir yana da wata al'ada, kullum ya zo gida da daddare sai ya kwanta ya kalli sama da fuskansa, sai ya roƙi mahaifiyansa ya ce ta ɗaura ƙafafunta akan fuskansa, ko Allah subhanahu wa ta'ala zai kalli mawkifinsa a wannan yanayin, zai kalli halin da yake ciki a cikin wannan yanayin. Saboda neman yardan Allah ya bada, ya nemi mahaifiyansa ta ɗaura ƙafafunta akan fuskansa, ta bar su. To wannan barin kafafunta akan fuskansa, kila Allah ya tausaya mashi, ya kalli mawkifin shi a wannan yanayin, ya ji kansa. Musamman kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mana aljannatu tahta aqdamil ummahat, duk da ba da al-ma'anar bahit al-lafzi na wannan kalman bane, to amma ya ɗauki har ɗaukar al-ma'anar bahit az-zahiri din shi ma ba illa bane, ya ɗauki wannan ma'anan. Dalilin wannan sai Allah ya haskaka fuskansa, Allah ya ɗaukaka makaminsa, ya zama wannan abin da ya zama ɗin da in aka kalli fuskansa ake samun caji na imani a cikin zuciya na kwanaki masu yawa. Don haka dai a mata a cikin addinin musulunci ba abin wasa ba ne, iyaye ba abin wasa ba ne. Mun ga yadda Allah subhanahu wataala gaba ɗaya aljannan ma ya mika a hannun mata, wanda suka so su buɗe masa ya shiga, wanda suka so kuma Allah ya kare mu ya rasa. To, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah da kuke watan roƙo da shi in za ku yi tambaya kuke cewa ai maku dan Allah, ha kuma kuke tambaya dan arham, watan dan zumunci. A nan wannan dalilin yasa wasu malamai suke cewa wannan ayan ana magana da Larabawa ne, domin Larabawa su ne masu cewa ai masu abu dan zumunci.
To amma dai gaskiya bai takaita da Larabawa kaɗai ba, saboda ai dukkan sauran al'ummuma suna girman zumunci. Kuma wasu malamai suka ce a'a, ai ya ayyuhan nasu, dan an ce ya ayyuhan nasu a farko, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ai wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham na ƙarshe ba zai bata, zai yuyu watan ƙarshen ya zama khasi ne da Larabawa kaɗai, farkon ya zama ami, domin hususu akhiril ayati la yamna'u umuma awwaliha inda al-usuliyyin. Wato wajen malaman usul, kasancewan farkon ƙarshen aya khasi ne da wasu, ya keɓanta da wasu mutane, baya hana farkonta ya zama ami, ya ƙunshi kowa da kowa. Wallahu a'lam. A wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. A farkon aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ar-rabbu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. A ƙarshe ya ambaci Allahu, sunan Allah. Mun san bambancin dai rububiyar Allah da uluhiyyansa. Malamai suka ce kila abin da yake nufi, da farko an yi da'awa ce ta rububiyya ga dukkan mutane, to wanda suka amsa a ƙarshe sai ake magana da su, kaga hususiyan da yake nan mu'minai wanda suka amsa wannan kiran, to inna Allah kana alaikum raqiba, saboda uluhiyar Allah subhanahu wataala kullum tana magana da masu imani ne. Wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ku baiwa marayu dukiyoyinsu, wala ta tabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Kada kuma wajen bayarwa ku canza ku ba su bayan kun karɓi mai kyau, ku canza ku ba su mara kyau. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Kada ku cakuɗa dukiyoyinsu da dukiyoyinku ku haɗa ku ce za ku ci tare don niyyar cutar da su. Innahu kana huban kabira, lallai wannan zalunci ne mai girma, zunubi ne mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi magana wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ya yi maganan jin tsoron Allah, ya yi maganan jin tsoron, ya yi maganan sada zumunci da muhimmancinsa, ko da ko zumuncin na kafiri. Domin a nan al'arham, saboda muhimmancin rahim, mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya gama la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ga hadisin Asma'u bintu Abi Bakr, mun faɗe shi a baya. Allah manzon Allah sallallahu alaihi yana ce mata na'am sili ko barri ummaki. Saboda haka zumunci yana da muhimmanci ko da ba ta musulmi bane a sadata. Allah subhanahu ta'ala, saboda akwai waɗanda a zumuncin nasu, watan wanda yake da kusanci, wilayarsu ta mafi kusanci an rasa ta. Idan aka ce yatim a cikin mutane, kamar yadda muka sani, shine wanda ya rasa uba. Ko da yake yatim a cikin dabbobi ya sha bamban. A dabbobi in aka ce yatim shine wanda ya rasa uwa, amma a mutane yatim shine wanda ya rasa uba. To saboda haka a nan wajen Allah subhanahu wataala, tunda wannan ya rasa uba, ya rasa alqa'im bi amrihi, saboda haka Allah subhanahu wataala yake tuna wa bayi da lamarinsa, cewa tunda su ba su da arham ɗin da zai tawallin su, to Allah subhanahu wataala yana tawallin su da kansa. Shi yasa zaka ga a hadisai da yawa manzon Allah sallallahu alaihi yana kwadaitarwa akan kulawa da maraya da muhimmanci, har dai a ƙarshe yace ana wa kafilul yatimi ka hataini fil jannati, wa ashara bi isbu'aihi as-sabbahati wal wusta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Watan wannan yana nuna mana girman Wanda ya riƙe maraya ya kuma kula da wannan haƙƙin marayan, ya bada dukkan wajibinsa. Saboda shi kowane uba, shi uba yana son ɗansa bi tabi'atil hal. Shi yasa muke yawan faɗi a karatuttuka cewa dalilin haka ne yasa zaka samu babu inda Allah subhanahu wataala a Qur'ani ya ce iyaye ku so ƴaƴanku. Saboda shi son ƴaƴa, ba uba baya buƙatan a tuna masa ya so ƴaƴansa. Allah subhanahu wataala ya riga ya sanya wa iyaye son ƴaƴansu, har ma son da mai ban mamaki, son da yake mantar da su nasu iyayen. Sai ka ga iyayensa sun wahala da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala kuma ya ta tuna ma ɗan adam iyayensa a Qur'ani wurare da yawa, yana ta tuna maka iyayenka fa, iyayenka fa, saboda ɗan adam mai mantuwa ne, da yayi gaba sai ya manta me aka yi a baya. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake ta tuna mashi, ka tuna fa iyayenka. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, wa wasainal insana biwalidayhi husna, wa wasainal insana biwalidayhi. Haka Allah yana ta tuna masa iyayensa. Amma shi ɗa bi tabi'atul hali dama uba zai so ɗansa. To idan aka rasa uban da zai ma wannan ɗan wannan hanan ɗin, uban da zai ji, kamar yadda muke yawan faɗi, akwai abin da ake ce ma al'ubuwal imaniya da albunuwal imaniya. Al'ubuwal imaniya shine lokacin da mutum zai zama yana so ya ɗauka daga jikinsa ya ba ɗan, ko da wani irin zufa zai je ya dako, zai je ya ƙuna a rana ya wahala kafin ya amfani da wannan kuɗin ya siyo wa ɗansa halawa, ya siyo wa ɗan alawa. Kuma idan ya zo ya ba ɗan, in ɗan ya ji daɗi sai ya zama yana jin daɗi saboda ɗansa na jin daɗi abin da shi ya cire ya basa. A lokacin da shi kuma ɗan da za a ce masa to babankan da ya baka alawan nan guda biyu ba shi ɗaya, wani ɗan sai ya ce shi ba zai bayar ba. Saboda mene? Saboda shi abin da ya iya ya karɓa ne kaɗai ba ya bayar ba. Shi kuma baba abin da ya iya ya bayar ne kaɗai ba ya karɓa ba. To idan maraya, wanda aka sami maraya wanda ya rasa wannan baban wanda zai bayar yana jin daɗin bayarwa, to sai Allah subhanahu ta'ala ya ce to dukkan al'umma ku zama masa baba. Kowa da kowa a cikin community, kowa da kowa a cikin alwasatul muslim, kowa da kowa a cikin jama'an musulmi ya zama baban wannan ɗan. Sai ya zama shi ma baba ne gare shi, sai ya zama ya rasa baba ɗaya, ya yi babanni 100. Kowane baba ana rige-rige saboda musabaka ta imani a ga an kyautata wa wannan ɗan saboda umarnin Allah subhanahu wa ta'ala na a kyautata masa. To haka dai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da sada zumuncin ma'abota arham, ya ce kuma a basu dukiyansu, wa atul yatama amwalahum. A nan wajen wato ana nufin dukiyan yatama wanda suka riga suka girma, domin ba zai a ce ka ba maraya, maraya shine kafin ya isa hulm ɗin nan, kamar yadda muka ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ita take fassara wannan. Da haka wa atul yatama amwalahum ba yana nufin ka ba su kuɗin a lokacin da suke marayu bane. Kamar can ne dai da Allah yake faɗi fa ulqiyas saharatu sajidin. Kaga kamar yadda malamai suka ce ai fa ulqiyas saharatu sajidin, as-saharat allazina kanu saharatan ulqu sajidin, domin daga lokacin da suka yi sujada ai sun bar sihiri kuma. To amma itibaru ma kana ne sai aka kira su sahara tare da itibarin sunansu da yake a da. To haka shi ma a nan wa atul yatama an kira su yatama ne da itibarin sunansu da yake a da, amma yanzu ba yatama bane, sun riga sun girma, sun wuce munzalin a yituntaka, sun wuce munzalin maraitaka. A nan Allah subhanahu wataala ya ce amwalahum, dukiyansu. Shi kuma aka ce malu shine abin da ake juyawa yake hauhawa. Nan wajen akwai nukta muhimmiya. A baya da dukiya idan aka aje ta ko shekara 100 za ta yi sai dai ta ƙara daraja, ba za ta ci baya ba. Shi yasa ma sunanta dukiya. Saboda real value take da shi, tana da kima haƙiƙiya. Zinari ne dukiyan a lokacin da azurfa. Komin tsawon lokaci sai dai ya riƙa ƙara daraja. To yanzu da dukiya ta canza ta zama dukiyan takardu. Ya zama wannan dukiyar na takarda in ka aje ta a ɗaki ka ɓoye ta shekara 2, idan lokacin da ka ɗau aje ta naira 100,000 ne, ka aje ta ka ɓoye ta a ɗaki shekara 2, to za ka fito da ita ga ta nan dai naira 100,000 ne, amma kila ta koma 60,000 ko 70,000.
In aka shekara 10 ko 20, ga ta a rubuce naira 100,000 ne, amma ta koma naira 5,000 ko 10,000. Saboda haka kaga a nan idan ka aje dukiyan, ya zama lokacin da zaka bashi ya zama irin wannan paper money ne wanda yake kawai kuɗi ce da figan da aka rubuta a jikinta, ba kuɗi da kima na gaskiya ba. To idan aka aje shi ya ɗauki lokaci, aka zo a tashi bashi, aka bashi abin da aka bashi, to kaga ai tabaddaltal khabisa bi tayyibi, ka karɓi tayyibu a lokacin da ka karɓa kuɗin nan yana yaro, lokacin an karɓe su naira miliyan 1, kuma an je an aje ba a juya ba, ko an je an juya, amma da aka tashi bashi sai a ce ai miliyan 1 ne kuɗinsa, don haka ga miliyan 1 nan. To kaga ba adalci ba. Wala ta tabaddalu khabisa bi tayyibi, domin wannan dukiyan a yanzu ba value su ba kenan a wancan lokacin da yake yaro, don haka ba a yi masa adalci ba. Don haka abinda Allah subhanahu wataala yake nuni da wala ta tabaddalu khabisa bi tayyibi a zamaninmu, domin shi ma'anan Alƙur'ani yana watan hauhawa gwargwadon yanayin kowane zamani, shine kada ka je ka aje wannan kuɗin ba ya rasa value, sannan in ka zo bashi ka bashi kuɗi mara value. Don haka idan zaka ka aje dukiyar maraya, to ka sai mashi wani abu mai value na gaskiya, ka sai mashi wani abu mai kima na gaskiya, sai masa fili ka tanadan masa, sai masa gida misali nake yi, ka tana, ko ka sai masa gold ka aje masa. Lokacin da ya kai a bashi kuɗinsa, ya kai munzalin karɓan abinsa, sai a canza wannan gold ɗin zuwa kuɗi, sai ya zama kila lokacin da aka karɓa yana yaro naira 100,000 ne aka baka ajiya nashi, amma yanzu da ya girma wannan kuɗin ya zama naira miliyan 5 ko 10, saboda ita nairar ce take sauka, ba dalan ba gold ɗin ne yake hauhawa ba. Ana dai amfani da kalman hauhawa kawai saboda dai abin da aka saba da shi. Don haka a taƙaice, kar a canza, a karɓi mai kyau lokacin bashi, a bashi mummuna. Wala ta tabaddalu khabitha bi tayyib. Duk da misali magabata za su ce a kada ka karɓi misali hatsinsa mai kyau, in ka tashi bashi ka bayar da mummuna ko wani abu. To amma dai duka wannan kamar yadda nace gwargwadon zamanin kowanne za a fahimci nassi gwargwadon zamanin mutanen. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Wannan ayar a mansuha ce. A da farko Allah subhanahu wataala ya hana in ko abinci ne marayu sai dai a zuba masu nasu daban daga cikin dukiyansu, ba za a haɗa dukiyansu da na mutanen gida a ci tare gaba ɗaya ba. To amma Allah subhanahu wataala daga baya ya haffafa wa al'umma, an share hukuncin wannan ayan, aka saukar da ayan suratul Baqara: wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Idan kuka cakuɗa dukiyansu da naku na abinci da sauransu, to wannan a ƴan uwanku ne, in za ku iya ciyar da su daga abin da kuke da shi, shine abin da aka fi so, shine a qul islahu lahum khair. In za ku iya kyautata musu ku ba su ba tare da kun buƙaci a ɗauka daga cikin nasu ku ciyar da su ba, to shine abin da yafi. Idan ba za ku iya ba kuma, to wa in tukhalituhum, kuka haɗa dukiyanku da nasu, to ai ƴan uwanku ne, sai ku yi mu'amala da su irin mu'amalan ƴan uwanta. Nan wajen muka kula wannan ayan zamu ga Allah subhanahu wataala ya ce wa atul yatama amwalahum. A gaba zamu ga wata aya Allah subhanahu wataala ya ga mana wala tutu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. To insha Allah duk da lokaci ya riga ya ƙure, zamu bar wannan muƙaranin. Me yasa a nan wa atul yatama amwalahum dukiyansu, can kuma a wajen sufaha wala tutu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman? To insha Allah mun zo karatu gobe bi iznillahi ko dai daga baya insha Allah za mu bayanin bambanci da ke tsakanin waɗannan. Za mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Maulana, wannan yana tambayar me falalar sitta Shawwal da kuma fa'idar yin azumin sitta Shawwal.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi a ingantaccen hadisi: man sama ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal kana kaman sama dahr. Wanda ya yi azumin Ramadan ya bi shi da kwana 6 a cikin watan Shawwal, to yana daidai da wanda ya azumin shekara guda ɗaya. Saboda kaga a shekara kwana 360 ne, kuma kyawawan aiki Allah ya ce yana linka su sau 10. Saboda haka kaga idan aka sa kwana 36 misali Ramadan da bayan shi kwana 6, kaga ya zama kwana 36, kaga ya zama kamar mutum ya yi azumin. Malik yana da wani kauli a cikin wannan matsalar, to amma dai wannan kaulin sa ne saboda yanayin zamanin shi. A wannan zamanin yanzu ba za a Ba za a koma dole zuwa ga wannan kaulin na Imam Malik ba, za a riƙe wannan hadisin a yanda yake, saboda shi ma yayi ne a wani babi na saddu zari'a, kuma wannan zari'an ta riga ta kau yanzu, dan haka ba buƙatar ma fatawa da ita. Na.
Wannan suna tambaya idan mutum ba shi da lafiya a cikin wannan wata na Ramadan yana azumi kuma sai Allah ya masa wa'adi, shin za su rama masa wannan azumin ne?
Za a rama masa azumin da ya yi bai da lafiya, kwanakin da ya bai da lafiya?
Eh.
A'a, ai ba za a rama ba. Na farko dai ma shi a mazhaban Malikiya ba wani ba yin ma wani ibadatul abdan, sai ibadatul amwal ko al mukhtalata ko zatu shabahain. Amma ko da ma a sauran mazhabobi ba za a rama, saboda ai bai zama shi dole ba, shi ba zai zama dole ba sai ya warke, Ramadan ya wuce ya zama warke, lokacin qada, lokacin rama wannan azumin. Tunda hakan bai faru ba, kaga azumin bai zama masa dole ba kenan. Dan haka ba za Na'am.
Na'am.
To network din.
Ina ji wannan yana tambaya ne cewa matarsa ba ta iya karanta Alkur'ani da Larabci yadda yake, shi ne yake tambaya cewa in ta karanta shi da Turanci, ladan da ake samu zai zama ɗaya ne da.
Ƙur'ani fassaran Turanci ba Ƙur'ani ba ne. Fassara na Alƙur'ani ba Ƙur'ani ba ne. Lallai tana da ladan karatun Alƙur'ani, amma ba zan iya cewa tana da wancan ladan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane harafi yana da lada 10 ba, don wancan maganan tauƙifi ne, ba wanda zai iya, ba a kiyasi akan irinsa. Don haka ba za a iya kiyasi akan samun ladan abu ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce ladan a cikin wancan karatun, amma lalle tana da ladan karatu na Alƙur'ani ko na ma'anonin Alƙur'ani, amma tarjaman Alƙur'ani ba Alƙur'ani ba ne, tarjaman ma'anonin Alƙur'ani ne. Shawaran da zan bata, ta yi ci gaba da ƙoƙari, wannan kuma kila zai zama kwadaitarwa akan ta yi ƙoƙari ta iya karatu da haruffan Alƙur'ani din. Na farko kenan. Na biyu kuma, idan ba za ta iya ba ma, za ta iya karantawa da haruffan boko, watan transliteration. A Ƙur'anin da aka rubuta da haruffan boko, in ta karanta zai zama tana da irin wancan ladan. Amma ni ba zan iya shishigin cewa in an karanta fassarar Turanci ma ko Hausa ko wani yare ana da irin wancan ladan na karatun Alƙur'ani, na lafazin Alƙur'ani ba, saboda lafazin shi shi kanshi ibada ne. Wannan kuma ƙoƙari ne na wani bawa na ya fassara abin da ya fahimta daga Alƙur'anin Allah subhanahu wataala. Amma dai akwai lada in an karanta, kasancewan karanta ladan ilimi, ladan karanta ma'anonin maganan Allah da duk sauran abubuwan da suke tattare da wannan. Na.
Wannan suna cewa mutum ne yake da 'ya'ya maza da mata, so sai aure da 'ya'yansa maza duka, kuma sai ba wa kowanne daga cikinsu gona domin ya ringa ciyar da matarsa. So sai kuma ya rasu shi mahaifin nasu kenan, shi ne suke tambayar yanzu za a haɗa da wayannan gonakin da ya bayar wa su 'ya'yan mazan ne a sa shi cikin gado, ko kuma a wanda rago wanda bai raba ɗin ba shi ne za a sa magada.
Irin wannan tambayoyin ya fi kyau a je wajen alƙali. An yi min tambaya makamancinsa a baya, na ba da amsa kaman haka. Ka'idan kyauta kamar yadda muka sani, zan faɗi ka'idanta kawai a wajen malamai kamar yadda aka sani. Uba idan yi wa ɗansa kyauta, duk da akwai hadisin Annu'man ibn Bashir wanda malamai hal na halta kulla waladika mislahu. To amma dai ka'ida shine idan uba zai iya ma ɗansa kyauta, musamman in ba niyyan sai ya fifita wani sashin ɗa akan ƴaƴa ba ne. Misali kila wannan ya kai munzalin shekarun da zai iya aure kamar yadda aka faɗi, dan haka an bashi dan ya iya ji da kansa. Kaga wannan ba kyauta ne da niyyan fifita shi akan ƙanninsa ba, su ma ana niyyan in suka iso za a yi masu. Koko ya gama jami'a a bashi wani jari, a bashi gida dan ya je ya kasuwanci, duka wannan kyauta ne da malamai suna ganin baya cikin irin wancan kyautan da aka hana. To idan aka ba mutum ya riga ya hauzi, ya riga ya karɓa, to shi kenan, a ko da wanda ya rasu ya rasu, babu maganan a dawo da shi a cikin maganan gado. To amma idan ya zama al'adansu ba wai bayarwa kyauta ba ne, wannan an ba shi ne kamar ya amfani da manfa'ar gonan. Don haka nan za a koma wajen al'adar mutanen garin ne, urfinsu, yaya suke yi, ya suka saba mu'amala. Kila ana bayarwa ne don ya amfani da manfa'a ɗin amma ya bar asalin, shine ita gonan, ya ci gaba da nomawa yana cire hatsin amma ya bar asalin. To idan irin wannan ne, kaga za a mayar cikin kayan gado a raba. Don haka dai alkali ne za a je a samu, shi ya san garin, ya san yanayinsu, kuma ka san kowane gari da kowane zamani Yanayin abin da ya shafi hukunce-hukunce to yana danganta da waje da mutanen da ake ma da zamanin da ake ma. Na haka fatawa irin wannan wanda ya shafi aqdiya ana buƙatan taka tsantsan akai, kada a je a yi fatawan da ba shi ya dace da wannan wajen ba, ko ba shi ya dace da wannan zarafin ba, ko an ji daga ɓarayi ɗaya ba a ji daga ɗaya ɓarayin a faɗi magana ba, wanda yake kuma magana ce da ya kamata a tafi wajen alƙali. Wallahu alam. Ina roƙon a yi haƙuri haka nan da tambayoyi saboda yanayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullahu ajilahu wa ajilahu ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.